Kakansa, saboda haka ba za mu so ya tashi da wuri ba, da shi ya kamata mu fara gabatarwa, da Sharif Mustapha Haidara da Saida Hadduj, amma duka muna son mu daɗe tare da su. Saboda haka kuma iya ma shehananmu na gari duk muna ba wa kowa haƙuri. Idan wayannan suka ce mana wani abu, kawai mu buɗe jakarmu, mu ɗura abin da suka faɗa, mu jazi ɗin mu rufe, mu jira baɗi kuma mu samu ƙari. To saboda haka za a gabatar da shi Maulan Saidi Ali Sisa, ma'ana kuma jikan Saidi Ali Sisa, kuma ɗan Saida Nafisatu Sise radiyallahu ta'ala anha wa anhu jami'an, dan ya yi mana jawabi irin mintunan sarki. Ma'ana shi MC ya ce minti 30 ya bashi, to ban san minti 30 irin na sarakuna ne ko irin na almajirai ba, amma dai shi sai ya bi shakundum ne, ya san koma menene zai faɗa. Zai iya yin awa 10, kuma zai iya yin minti 10, duk kuma abin da ake so a cikin awa 10, a cikin minti 10 ma za a same shi. Kai kallon sa ma kawai a zauna da shi ya isa a samu alkhairi ba tare da ya ce komai ba. To amma farfajiyar maulidi dama farfajiya ce ta ainihin ɗiban albarka, ma'ana kwasan albarka. Kuma farfajiyar maulidi farfajiya ne da ake zuwa don ƙarin ɗosano hasken soyayyar Annabi Muhammadu, da kuma sanin alƙadari na Annabi Muhammadu, da kuma sanin tarihi na Annabi Muhammadu, da kuma ainihin shauƙi da himma da zage damtse a janibi na Sayyidul Wara. Saboda haka zama da wasu na sa'a ɗaya ya fi ibadun shekarun dubunnai na jiya, haka mai goran faida yake faɗa. To irin waɗannan zama da su na wannan sa'a ya fi ibadun shekaru na dubunnai. Mu shagala da faɗa ma 'yan uwa da muridai annabi. Matasa, mu rabu da raddi, mu rabu da raddi. Mutum ne ya kalli rigar ka farasol, sai ya je ya ce baƙa ƙirin ne, kuma wai sai ka zo kana cewa ai fara ce. Ka rabu da shi ya ta cewa baƙa ɗin mana. In ka fito kana tafiya, ai mutane za su gane baƙar riga kasa ko fara kasa. Saboda haka ɗariƙar nan da faidar nan da sha'anin soyayyar manzon Allah nan hanya ne buɗaɗɗe, hanya ne siratul mustaqim, tariqul huda fi ittiba'i Muhammadin, kamar yadda Maulana Shehu Ibrahim yake faɗa. So mu tsaya kawai a cikin shayar da ƴan uwa ainihin madadi na soyayyar manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. Falyatafaddal mashkuran sayyidina Sayyidi Sheikh Sayyidi Ali Sisa radiyallahu anhu.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله بلسان مرتبة الجامعة في الأسماء والصفات والأحوال والكمالات والمقامات والتجليات والأحوال، من أوجده الله تبارك وتعالى قبل وجود الوجود من عين مطلق الوجود، وجعله عين أعيانهم وسبب في وجدانهم، من كان نبيا وآدم بين الماء والطين، بل كان نبيا ولا آدم ولا ماء ولا طين. أحمده وأشكره وأشهد أنه واحد الأحد الذي لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد، وأن سيدنا محمد عبده ورسوله. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراط المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد في المحد السفية. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد الأولين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد في الآخرين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد في الملأ الأعلى إلى يوم الدين. اللهم صل وسلم على محمد الاستقلال ومن خاتمة براءة والكمال. أما بعد، أرحب بجميع الضيوف وبالأخص شرفاء الذين أتونا من بلاد شيخنا شيخ أحمد تجاني، شريف معاذ وسيدة خدوج وبعض الشرفاء وكلهم ورحب بكم. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Alhamdulillah, muna godiya ga Allah tabaraka ta'ala da Allah ya haɗa ma wannan wuri mai tarin albarka, farfajiya ta Maulidin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wanda Maulana Shehu radiyallahu anhu yana godiya ga Allah da samuwar wannan ni'ima wanda babu irinta, shine samuwar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ni'ima ce
Ni'matul ijad wal imdadi, ni'ima ce maza sallam sahibu riyasatul laulaka, mai shugabancin da ba dan kai ba. Laulaka ma khalaqtu shay'an, yukhatibuhu laulaka ma khalaqtu shay'an, khalaqtuka min ajli wa khalaqtu khalqa min ajlika. Allah yana cewa na halicce ka dan kaina, sannan na yi halitta kuma dan kai. Allah yana cewa a haƙƙinsa yukhatibuhu laulaka, da ba dan kai ba, Allah ya ce ma khalaqtu shay'an, ban halicce komai ba. Manzon sallallahu alaihi wasallam, Allah tabaraka ta'ala kamar yadda ya misaki da halitta gaba ɗaya, halitta suka ce Allah ya ce alastu birabbikum, halitta ta ce bala. To Allah tabaraka ta'ala ya hada annabawa gaba ɗaya da mursalai fi ahadin misaqi, wa qad ahadha Allah misaqan nabiyina لما أتيناكم من الكتاب والحكمة ثم جاءكم رسول مصدقا لما معكم لتؤمنن به وتنصرنه. Allah tabaraka ta'ala yanda yayi aka shaida da annabtarsa da ahadiyarsa da uluhiyarsa, sai da ya tattara kuma annabawa gaba ɗaya suka tabbatar da annabtar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kuma suka tabbatar da za su yi wasiya da shi sallallahu alaihi wasallam, da an yatawasau bi qarnan ba da qarnan, za su yi kowanne ya zo sai ya ba da wasiya da zuwan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Magana sallallahu alaihi wasallam shi ne farkon halitta wanda da shi ne Allah ya halicci duk abin da ya halitta da haskensa sallallahu alaihi wasallam. Magana sallallahu alaihi wasallam, Allah tabaraka ta'ala yana cewa kuntu kanzan lam uraf fa ahbabtu an urafa fa khalaqtu khalqan fa ta'arraftu bihim fa bi arafuni. Allah ya ce ya kasance taska ce ba san shi ba, Allah ya halicci halitta da halittar da ya halitta, ya ce fa bi arafuni, ma'anan fa bi tana matsayin fa bi Muhammad ne, fa Muhammad sallallahu alaihi wasallam arafuni da maza sallam adadin fa bi yana daidai da adadin Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Manzala sallallahu alaihi wasallam, Allah tabaraka ta'ala maza suna cewa kuntu nabiyan wa Adamu bainal ma'i wa tin, na kasance annabi ne tun annabi Adam yana tsakanin yumbu da ruwa, ko bal kana nabiyan, ya kasance annabi ne, wala adama wala ma'a wala dina, ba annabi Adamu, babu ruwan da aka yi shi, babu ma gaba ɗaya. Manzala sallallahu alaihi wasallam shi ne farkon haske da Allah ya fara halitta. A wani ma khalaqa Allahu nuri wa min nuri khalaqa kulli shay'in. Wata rana manzo sallallahu alaihi wasallam da sayyidina Jabir bin Abdullah, sayyidina Jabir ya tambaye sa ya ce ya Rasulullah, fa akhbirni bi awwal shay'in khalaqa Allah min ashiya, ka ba ni labarin abin da Allah ya fara halitta kafin Allah ya halicci komai. Manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce mishi ya Jabir, inna Allah khalaqa qabla al-ashiya'i nur nabiyyika min nurihi, Allah ya halicci hasken annabinka daga haskensa. فجعل ذلك النور يدور بالقدرة حيث شاء الله، ولم يكن في ذلك الوقت لوح ولا قلم ولا السماء ولا الأرض ولا الشمس ولا القمر ولا الجنة ولا النار ولا إنسي ولا جني. Allah tabaraka ta'ala da ya halicci wani hasken, Allah ya sa wani hasken yana juyawa da ƙudurarsa har sha Allah. A wannan lokaci babu ƙalamu, babu launi, babu al'arshi, babu kursiyu, babu duniya, babu lahira, ba aljanna, babu wuta, ba mutum, babu aljani. Allah tabaraka ta'ala falamma arada Allah an yakhluqa al-khalqa, da Allah ya so ya halicci halitta, qasama zalika an-nur arba'at ajza, Allah ya raba wannan haske kashi huɗu. Wa khalaqa min al-juz' al-awwal, sai Allah ya halitta daga na farkon Allah ya halicci kalamu, na biyu Allah ya halicci launi, na uku Allah ya halicci al'arshi, sai na huɗu Allah ya raba shi shi ma kashi huɗu. Na farko Allah ya halicci hamalatul arshi, mala'iku masu ɗaukan al'arshi. Na biyu Allah ya halicci baƙin mala'ika, ma'ana dukkan mala'iku da al'arshi da kursiyu duk da hasken Annabi sallallahu alaihi wasallam aka halicce su. Aka halicci kuma sauran mala'iku gaba ɗaya, aka halicci mala'ikun da za su ɗauki al'arshi, sannan aka halicci kursiyu. Ita kanta kursiyu da hasken Annabi ne sallallahu alaihi wasallam Allah ya halicce ta. Allah na cewa Ar-Rahmanu alal arshi istawa, Ar-Rahmanu ya istiwa ya kan al'arshi.
Wannan Ar-Rahmanu ai ba Allah ba ne ai. Ar-Rahmanu haƙiƙa Muhammadiyya ce ta istiwa'i akan alal arshi stawa. Sannan Allah ya halicci kursi, sannan haske na huɗu aka ƙara raba shi, shi ma arba'at ajza. Allah tabaraka ta'ala ya halicci sammai, haske na farko, na biyu Allah ya halicci ƙasai, na uku Allah ya halicci aljannatu wannan, na huɗu shi ma Allah ya sake raba shi kashi huɗu. Haka aka ta yi. Allah ya halicci nurul aqli allazi fi rusul khalqi, hasken hankali, yan abin da yake haska hankula na mutane gaba ɗaya. Duk abin da zai tuna maka jiya ko yau da wannan hasken ne. Shi haske hawa uku ne. Hasken farko akwai hasken Allahu nuru samawati wal ard. Shi wannan hasken na yin hasken Allah da shi Allah ya halicta halitta da shi. Akwai hasken rana, akwai hasken hankali, sannan akwai hasken zuciya. To Allah ya ce hasken farko hasken ƙwaƙwalwa, na biyu Allah ya halicci nuru qulubihim allazi huwa ma'rifatu billahi, hasken zukata wanda ya zama shine ma'arifa da sanin da shi wannan hasken bawa yake samu ya samu tauhidi, samu sanin Allah da hasken Annabi sallallahu alaihi wasallam. Haske na huɗu aka halicci nuru usihim allazi huwa tauhid, la ilaha illallah Muhammadur rasulullah. Sai haske na huɗu Allah ya halittar da zai duk Allah ya halittu gaba ɗaya ya gama, amma wannan hasken yana nan yadda yake. Wannan hasken shine muradin Allah a cikin halitta. Wannan hasken shine ni'matul ijadi wal imdadi gaba ɗaya. Manzon sallallahu alaihi wasallam, Shehu radiyallahu anhu mai tambaya wannan hasken na manzon sallallahu alaihi wasallam, kamar yadda wasu ƙarami radiyallahu anhu yake cewa Sayyidina Umar da Sayyidina Ali yake ce musu lam tura min Rasulullah sallallahu alaihi wasallam illa zilluhu, ya ce ba ku ga manzon Allah ba sallallahu alaihi wasallam sai dai inuwarsa. Aka suka ce mashi wala ibn Abi Quhafata, har sayyidina Abubakar ya ce har sayyidina Abubakar shi ma bai ga manzon Allah ba sallallahu alaihi wasallam, inuwarsa ya gani. Shi ma wasu ƙarami kafin ya ga masa wannan maganan sai da ya kutsa cikin halarin Allah ɗalaban ala wuqufi ala haqiqatil muhammadiyyati, yana neman tsayawa a cikin ainihin haqiqatul muhammadiyyati, bai samu tsaya a wannan ba, sai da aka gaya mashi wannan haqiqa muhammadiyya faqad ajaza akabir rusul an idraki haqiqatul muhammadiyyati. Saboda haka fala matma'a li ahadin bi wajhin aw halin, babu mafita wurin samun tsayawa akan haqiqatul muhammadiyya da wani mahaluki a cikin halitta. Saboda haka ainihin Shehu radiyallahu anhu tambaya akan wannan ma awwalu ta'awwal wujudi, menene farkon awwal wujudi? Ita hakika muhammadiyya tunda ita ce farkon halitta, ita menene farkon ta? Shehu ya ce lillahi wal kalamu fi awwal ta'awwal wujudi wa sirri zati wa sirri wujudi mutlaq. Shehu ya ce la yazidu illa tahayyuran, la yazidu illa tahayyuran. Ba abin da zai ƙara ma mutum bayani, in aka mutum bayani ba abin da mutum zai fahimta a ciki sai ƙarin ino cewa a ciki. Wa bi haisu la budda min takallum fihi, ya zama ba makawa sai ai magana akan haqiqatin muhammadiyya. Yace wa bi ta'alluqi iradatil azal azali bi ijadihi, da ratayuwar halar Allah tabaraka ta'ala wurin samar da shi. Wa bi ta'alluqi iradati bi ijadihi ra'ahu subhanahu wa ta'ala mawjudan indahu mustaqirran. Da Allah ya nufa ya samar da shi sallallahu alaihi wasallam, sai ga shi samanne, sai ga shi mawjudan, sai ga shi ya bayyana a gabansa. Allah yana nufa ya samar da shi, sai ga shi mustaqirran indahu bi wujudin ma sabaqa lahu adamun qablu, sai ga shi samanne da samuwar da ba a taɓa rashin sa ba sallallahu alaihi wasallam. Izuwa sallallahu alaihi wasallam kana mawjudan qabla al-iradati bai ko ma iradati. Maza sallam sai ya ce a wannan ya zama kenan da Allah yana nufa sai gashi da samuwar da ba a taɓa rashin sa ba. Saboda ka yana nan kenan tun kafin Allah ya nufa, ko bayan Allah ya nufa ne sannan ya samu, ko tare da nufin Allah ne samu shi ta samu. Shine shi wasu baituka arada wal haqqul azal fa kana haythu lam yazal iz kana qabla al-qabl wa qabla hadha lam yuqal.
Allah ya nufe shi tun azal. Fakana, sai ya kasance da samuwar da ba taɓa rashin sa ba, sallallahu alaihi wasallam. Fakana haisu lam yazal iz kana qabla al-qabli, saboda ya kasance tun kafin kafin, wa qabla hadha lam yuqal. Saboda haka manzo sallam shine ainihin huwa al-kullu min al-kullu batnan wa zahiran. Shi ma sallam shine komi, kuma komi da ka gani daga zatinsa, daga haskensa, daga madadinsa wannan abin ya samu. Huwa al-kullu min al-kullu batnan wa zahiran, fa bahru siwahu ma lana fi mashrabu. Wa min judihi al-kawnani min tafajjarat ulum jami'ir rusuli wal kullu yashrabu. Shi sa shi ke faɗi a cikin haƙƙi sai ya ce fa madu siyal hadi muqaffa muzallatu wa mailun wa kullun madhi fi mujamma. Wa min judihi dunya wa ukhra wa ilmuhu amad ila man lahu ba'd allazi wa'a, wa min husnihi ghayr jinan tazayyanat, wa min nurihi nur al-budur tafarra, wa min ayihi ay nabiyina qablahu, wa laysa siwa al-mukhtar hafada rafa'a, fa kanzul baraya fa huwa sirru ilahi, falawlahu la tulfi abidan kamata. Shi yasa maza sallallahu wata rana yake cewa ana Muhammad, ana Ahmadu, ana Muhammadu, ana Muhammadu bin Abdullahi bin Abdul Muttalib, wa rafa'a nasabu ila Adam, wa Adam min turab, wa turab min az-zabad, wa az-zabad min al-mawj, wal mawj min al-ma'i, wal ma'u min ad-durrati, wad durratu min ad-dibabati, wad dibabatu ansha'at min nur Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allah sai yana cewa shi ana Muhammadu, ni Muhammadu ne, wa ana Ahmadu, ni Ahmadu ne, dan Abdullahi dan Abdul Muttalib. Sai daga nasabarsa zuwa ga Annabi Adamu alaihi salam, yace wa Adamu min turabin, Annabi Adamu daga ƙasa aka yi shi, ita kuma ƙasa an halicce ta daga zabadu, wa zabadu min al-mawji. Misali idan ruwa ya kumfa, wannan ruwan da yake shine mauju, shi wannan maujin ruwa yana kumfa yana zuwa yana dawowa, yana halittar wani abu da wani kumfa kumfa a sama. Wannan kumfan shine wanda ya taru shekaru biliyoyi har aka samu wannan duniya mai kauri haka. Wani abu ne kamar datti datti ko ƙasa ƙasa haka shi ke taruwa, ko kuma kasa ka buga haka za ga dan ba da wani ɗan datti datti. To shekaru ne biliyoyi shi ita ƙasa ta samu ne daga zabadu, shi kuma zabadu min al-mawji, shi kuma mawji min al-ma'i, shi kuma ruwan ya samu daga daratul baida, ita kuma daratul baida an sha ita kuma min ad-dubabati, da wasu gizagizai da suka fito daga cikin wanda ya zama sun fito daga an sha'at min nur Muhammadin, wanda suka fito daga hasken Adam Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Shi sa shi cewa salamun ala muslim li asrar baligi wa markaz ala ila shawabi. Shi maza sallam shi za ya zama ko asalin komai da komai shi ne asalinsa sallallahu alaihi wasallam. Shi sa shi wajen Allah ke kira halitta gaba ɗaya, alimma alal bahri muhidi wa tatruka sawaqiya la tajzi zaman mashaka. Yace ku taho gaba ɗaya zuwa ga wannan teku wanda bai gefe, wa tatruka sawaqiya la tajzi zaman mashaka. Yace fa'ani habibullahi da Muhammadin Abul Qasim al-Hadi liman qad saka habibu ilahi al-arshi markaz sirrihi bihi hama qalb al-abdi hatta tahakkaka. Yace a cikin wannan habibu ilahi al-arshi, amintaccen ubangijin al-arshi, amina markaz sirrihi, yana zama shine taskar santa na taskar Allah gaba ɗaya sallallahu alaihi wasallam. Shi ya ce a cikin shi ne bihi hama qalb al-abdi hatta tahakkaka. Famallaktuhu zati, na mallaka mai zati na, wa ruhi wa nafsaha, da ruhi na da nafsinta, wa ahli wa auladi, da dukkan ahalin gidana gaba ɗaya, da dukkan ƴaƴana gaba ɗaya, kai wa man duka masaka, duk wanda ya ce ya kama ni sai ya ce na ba manzo sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka manzo sallallahu alaihi wasallam mu riƙe soyayyarsa. Manzo sallallahu cewa la yu'minu ahadukum hatta akuna ahabba ilayhi min walidihi wa waladihi wa nas ajma'in. Imanin ɗayan ku ba zai cika ba sai na soyu fiye da kanku da iyayenku da ƴaƴanku da dukkan mutane gaba ɗaya. Ya zo daga Sayyidina Umar yana cewa la anta ahabbu ilayya ya Rasulullah min kulli shay'in illa nafsi bayna jambayya. Ya Rasulullah, na fi son ka fiye da komai Sai nafsu na da take tsakanin haƙarƙari na. Ba za su ce la yu'minu ahadukum ya Umar, wallazi nafsi bi yadihi la yu'minu ahadukum ma ta'kuna habba ilayya min nafsi. Imanin ɗayan ku ba zai cika ba sai kun so ni fiye da kanku. Mutum ya so manzon Allah fiye da kansa, sannan imani ta cika. Ma'ana imanin ma soyayyar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Saboda haka a take sai na Umar ke cewa wallazi nazzala alayka alkitab, na rantse da wanda sai kuka bayyana littafi, la anta ahabbu ilayya min nafsi allati bayna jambayya, wallahi na kusanta fiye da nafsu na da ke tsakanin haɗa ƙarina. Ba za su gane ce ya Umar al'ana, ya Umar, ya Umar, yanzu imani ya cika. Saboda sahabbai kowa duka sahabbai sun tsere tsere take ne akan wannan soyayya ta Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Manzo sallallahu da zai fita hijira zuwa Madina, Sayyidina Ali karamallahu wajhahu ya yi fansan kansa ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Shine wanda manzo sallallahu ya bashi amanan dukkan halittu al'umma da take cikin Makka. Dama shine al-aminu sallallahu alaihi wasallam, kowa shi ke ba amana sallallahu alaihi wasallam. Manzo sallallahu da zai fita ya ba wannan amanu gaba ɗaya ga Sayyidina Ali, kuma ya mai izini ya kwanta akan gadansa, ya mai izini ya kwanta a gadansa, kuma ya lulluɓe da zaninsa mai albarka sallallahu alaihi wasallam, ya kwanta inda ake neman sa. Kaga wannan ai fansan kan yayi, inda ake nema a zo a kashe kai, ka zo ka kwanta a wuri kuma ka lulluɓe. Maza sallam ya karanta abin da ya karanta na sauti Yasin, Allah ya rufe musu ido su gaba ɗaya, suka yi bacci, ya zo ɗiba ƙasa ya zuba musu sallallahu alaihi wasallam. Maza sallam ya fita hijira, ya samu sai na Abubakar suka fita. Sai na Abubakar radiyallahu anhu shi ma ya ba da fansan kansa ga Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Sai na Umar da suka kai za su shiga cikin kogon Hira, sai na Abubakar sai ya sauri ya fara shiga, ma'ana duk wani abin da yake cikin wannan kogon mai cutarwa ya fara gama da shi tukuna. Sai na Abubakar ya kira yaron wurin gaba ɗaya, sannan maza su mai shigo. Kuma duk da ya shigo akwai rami a cikin wannan kogon, sai na Abubakar ya sa kafansa ya toshe wannan ramukan da kafansa. Maciji ya zo, maza su ya kwanta akan cinyarsa, ya dinga saran kafan sai na Abubakar. Sai na Abubakar ya yi fansan kansa a wannan lokaci. Maciji yana saransa, sai na Abubakar bai motsa ba, saboda gar ya motsa rayuwarsa, ya ba da rayuwarsa akan hutawa ta Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, akan ma hutawarsa ya ba da kansa gaba ɗaya. Maza sallam sai da zufa ta gangaro daga cikin sai Abubakar ta sauka kan maza sallam, sannan ya farka, ya tashi ya ce amma laka Abubakar, sannan ya gane ga abin da ya same shi, ya riga maciji ya riga ya sare shi, ya sare shi, ya ba da fansan kansa. Sannan bayan nan maza sallam ya yi addu'a, ya shafa wurin da hannunsa mai albarka, Allah ya kwantar da wannan dafin. Duk da an bar wannan dafin ya zama shine ajalin tafiyan, tun da ya riga ya ba da kansa, ya ba da kansa fansa. Wannan shahada ba ma irin ta yi, kai fansan kansa kanka ba ga wani ba, ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Bayan nan suka ci gaba da tafiya. A cikin tafiya sai na baka wata lokaci ya dawo dama, wannan lokaci ya dawo hagu, wannan lokaci ya dawo gaba, wannan lokaci ya dawo baya. Ba za su mai shi malaka ya Abubakar, me kake haka? Yace duk lokacin da na tunanin za a zo ta dama sai in dawo dama, in za a dawo, in na tunanin za su biyo mu ta hagu sai in dawo hagu, in na tunanin za su zo ta gaba sai in dawo gaba, in na tunanin za su zo ta baya sai in dawo baya. Kaga har yanzu yana cikin ba da fansan kansa har aka samu aka shiga cikin Madinatul Munawwara. So da wannan fansa ne. Shi sa Allah ta cewa ma fadalakum abuka Siddiq bi kasrati salati wala siyam walakin bi shay'in wa qarfi sadri. Sai na baka bai duk yawan sallah ba, bai duka yawan azumi ba, amma ya fi ku da wani abu da ya yi a cikin zuciyarsa, shine soyayyar Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Haka sai na Ali an tambaye shi kaifa kana hubbukum min Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ya soyayyar ku take ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Yace wallahi kana ahabbu ilaina min amwalina wa auladina wa aba'ina wa ummahatina wa min al-ma'i al-barid ala zama. Wallahi bi san shi fiye da dukiyar mu, fiye da ƴaƴan mu, fiye da iyayen mu maza, fiye da iyayen mata, mun fi san shi fiye da ruwa mai sanyi a cikin kishi. Yadda sahabbai suke gaggawa suke nuna soyayya ga manzo sallallahu. Wata rana da aka yaƙi Uhud, wata mata bayan an kashe musulmi da yawa kusan 72, ihu ya yawa a Madina, har ana cewa ma wasu na tsayawa akan manzo sallallahu ma ya tafi shi ma, ihu ya yawa ana kuka. Za ka gama mace tana tsaye, wata tana tsaye, aka zo aka wuce da babanta, ta ce waye wannan? Aka ce babanki. Aka wuce da wani, ta ce waye wannan? Aka ce mijinki. Aka ce wuce da wani, ta ce waye wannan? Aka ce dan uwanki ne. Aka wuce da wani, ta ce waye? Ta ce ɗanki ne.
Amma tambaya take, ma fa'ala bi rasul sallallahu, ina rasul sallallahu ne yake, ya yake ciki? Tana ganin shi tace mishi zaman ka cikin salama ya fi dukkan masifa gaba ɗaya. Wata kuma ita ma daga cikin sahabbai, ita ma mace ce, an kashe mijinta, an kashe ɗan uwanta, an kashe babanta. Ta taho gashi an kashe su, amma tana neman ina Rasulullah sai ina yake. Suka ce mata huwa bi khairin kama ya mutu, huwa bi khairin, yana cikin alkhairi ya ummu fulani, huwa bihamdillah kama tuhibbina, yana nan cikin lafiya kamar yadda kike so. Amma wannan mata ba ta hakura ba, cewa take aruni hatta anzur ilayhi, ku nuna min shi in samu in gan shi. Da suka dan daga mata ta hange shi, ta ce mishi kullu musibatin ba'daka zamanu, ce dukkan masifa bayan ka ana sauƙi ne. Ta ce salamatuka fa salamatuka min mauti ma qala bil aqaidi, ita ce hayar ya ce ka zama cikin salama na kusa da na nesa, ma'ana dan uwa da wanda ba dan uwa ba ya mutu. Ta ce shi ita ya fita alkhairi. Daga nan ta cewa wani fara'id duniya, duniya ta kare gaba ɗaya. Ta ce a haɗu ilayya, ya ce ta ce ya fi min sauƙi min an yusaba bi wahd ibrati, da wani abu wani ƙwarzane ko na kaya yana fiye ƙwarzane manzo Allah, ya ce ganga duniya ta kare gaba ɗaya. Wannan soyayya ne da mata ma suke nuna soyayyan Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Shi yasa shi ke cewa talawwatu hatta tahayyartu innama jalal Rasulullah hayar fitiya. Yace ina shaida zatin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam hatta tahayyartu, ya ce har sai da na dina shi gaba ɗaya, saboda jalalan girman zatin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Hatta tahayyartu innama jalal Rasulullah, ya ce girman zatin sa ya ɗime da fikir ya hankali ya gaba ɗaya. Shi ne ya ci da kutsawa cikin zatin, saboda fikirin tunani idan aka kai wani wuri cikin manzo Allah tunani rushewa yake yi. Shi yana cewa idza hamidat fikri madhatu Muhammadan fasirtu zaka'an azab bi yasi tudi'u lil afaq hatta ka'annama ushaki gaibi gaibi dun asi. Saboda haka nakan nisa cikin zatin Annabi hankali bacewa yake, rushewa yake yi. Da aka kai wani wuri shi ya ce ifadatuhu min ilayhi, sai na kai wani wuri nake hangen inda ifada suka minka ilaika, inda ake ainihin ifada minka ilaika, daga kai zuwa gare ka. Muhabbatan Allah yana bashi daga komi na cikin zatinsa, Allah yana miƙa ma zatin Annabi haƙiƙa Muhammadiyya soyayya kawai, babu sharadi, babu ƙarfi, komi ba kawai yake daga zatin Allah. Allah yana bashi bi wasi rububiyyatihi. Saboda haka ifadatu min ilayhi muhabbatan, shi ya ce bai cika da kutsawa cikin zatin Annabi, ya ce fa subhana rabbi, sai ya koma ya ce subhana rabbi, ya kai inda babu sani sai Allah kuma dakka ruhi, hatta ruhin ma da yake sairi, tun da farko an fara sairi ne da ƙwaƙwalwa da tunani da fikira, aka kai inda hanyar fikira, da aka kai wani wuri kuma shi kan shi ruhin ma sai ya bace gaba ɗaya. To saboda an kai wani wuri inda ifada fitar ninka ilaika ta matse har ya zama ɗaya, an kai makamin ƙaba ƙausai ne, an kai adina, an kai ba ɗaya, abin ya koma guda ɗaya, ya koma la ilaha illallah, ya koma qul Allah sun magana fi halbi wal abuna. Saboda haka Allah magana sallam shi ya shi ke cewa ala fa'azaruni aw falu falam akid umma yuzbain al halati lil haliya, ku zarge ni ko ku yabe ni, ya ce shi ba zan iya ba cewa ba. Yace yake cewa man kana yadri mun haninna wa aqadan yarqu al halati wa law kana qaliya, duk wanda ya san waye almun hannin ya san waye aqibu sallallahu alaihi wasallam, shi ce ya ruqul halati, zai tausaya ma halina da nake ciki, wa law kana qaliya, ko da makina ne kuwa. Yace a sai li isharati fa inni lam abur bi sirri habibi halla anta saliya, ya ce ka duba ka bi ishararina, kuma ya ce ba zan bayyana sirrin masoyina ba, halla anta su'aliya. Yace uhibbu ilaha al-haqqa ayna Muhammadan, kaji ne fa huwa tajalli zati yayi manzo sallallahu shine ainihin uhibbu aina Muhammadin.
Ifadatuhu minhu ilayhi mudaniya. Saboda haka Jordin La'ani a cikin wannan gidan soyayya yana cewa ala fashhadu anni uhibbu Muhammadan wa ubghidu kufranan kanaran tarahabu, kuma shaida ina son manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ahabbu ilayya min walidi wa walidi wa nafsi wa ahli, bal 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 hamali sai hasabu. Yace na fi son shi fiye da ƴaƴana da dukiyana da duk abin da mallaka gaba ɗaya. Saboda haka sai maza sallam shi yana cewa qad ahbabtuhu hatta arani kuntuhu wa rabbi lam ya'lam makana wala abin da ya tabbata. Yace da aka suranta ni ba kamar da cewa fa wallahi ma aqaba sayra ilaika hatta raja ila ta'anus bil hawadith illa ila ahadin bina wa man hadara ma'ana shay'a fi kasir min al-awqati. Shine irin wannan zama wanda yake zama fi kasir min al-awqati taral Mustafa. Saboda shi Shehu Bilanu bawa ne wanda ya kare cikin manzon Allah wanda babu shi. Wa zal abdu fanin laysa fi baqiyatu wa ma huwa illa al-Mustafa lil mulaqi wa ma huwa illa Ahmad wa Muhammad wa ma huwa illa ma wara la qawli. Saboda in ka zauna gaban sa tun kana ganin shi akan Ibrahim bin Abdullahi, za ka kai ka bar ganin wannan har ka fara ganin taral Mustafa zaharan ƙuduru, sannan ka ga manzon Allah a bannan wa tazfaran bi sirrin al-asrar ilahi mukattami, kai ma za ka ga tarama hamalin nawmi bi shauqin min shidan ala in sabahan fa kasarni ayyuha rabu waslami tara manzilan hamal fu'ad bi hubbihi fayuslika an layla wa mayla wa tandami wa hindi wa dhahab aw Sulaiman wa Zainabi wa Fatima aw Salma wa Asma wa Maryam wa kulli muluk al-ardi na faila sosai mu biyayya ga sai ni a cikin halarin Allah tabaraka ta'ala, tafiya wanda ba tsayawa. Albarkansa shi ne ta sauka jikin halifansa, shine Sheikh Tijjani Bolari, wanda albarkan hidimansa da albarkan sirrin shi Sheikh Ahmad Bolari shi ne yake kansa, shi ne yake hidiman bayan Allah da sharifai, musamman Sharif Umar, musamman hidimar Sharif Umar. Wannan hidima ce wanda take da lasisi a hannunsa, wanda muna roƙon Allah tabaraka ta'ala Allah ya ƙara riƙa mashi, Allah ya ƙara madadi, Allah ya ƙara faila, Allah ya ƙara madadi a wannan gida. Abubuwan da ake so a yi na zawiyoyi da gidaje manya-manya a wannan wuri, wannan wuri za a yi abin da ake buƙata insha Allah. Abu ne yana tafiya, harkar faila ba abu ne mai gaggawa ba, abu ne abin da aka fi so shine wannan abin da ake ciki ya fi komai girma, ba gine-gine ba. Aikin da yake yi shi ne buƙatar yanzu sai ya yi gine-gine, ya yi gine-ginen, ya shagala da gine-ginen zukatan bayan Allah ya ƙyashe shi. Na ji na cewa ya ji kunya da abin da aka yi, amma ai zai cewa ko da ba kuka ji kunya ba shi ba, saboda shi aikin da aka yi mashi gyaran zukata, bai da komai da zai shiga cikin wannan aikin da kuke yi. Ku yi ƙoƙari duk abin da za ku yi ya bi ku da addu'a. Shi aikin sa shine gyaran zukatan bayi a cikin wannan tafiya. Shi yana cewa fala analu rahatan lil qalbi wa fil basirati asirati. Ce ba zai taɓa samun hutun zuciya ba matuƙar a doron ƙasa ana saba ma Allah. Shi yana cewa wa ummatu qasdi fihim an asuqahum ila hadratil barrahim ilahina. Yake cewa nafa'ani al-ashrar daha wa saqa li rijalatuka wal rushd wal ilm wal fawz. Saboda haka aqubu ila rahmani qaumun aba'ahum sanadid fi aqsad dalalati wa shirki. Saboda haka muna roƙon Allah tabaraka ta'ala Allah ya ƙara albarka, Allah ya ƙara madadi. Wannan wuri ya cika da albarka, ya cika da bayan Allah. Kawai an mun fuji'a, an miƙa mun speaker, ban shirya ba ma in wata magana, saboda akwai bayan Allah da ya kamata su yi magana wannan wuri. Saboda haka kowa ya ƙara natsuwa, a ƙara ladabi. Akwai manya-manyan bayan Allah da suke nan wurin wanda za a amfana har zuwa asuba. Allah ya ƙara albarka. Dole suka zo daga wuri mai nisa, Allah ya mai da kowa gidansa lafiya. Abu kana sallallahu alaihi wasallam, duk wanda ya sa hannunsa a cikin wannan aiki, Allah ya ƙara madadi, ya ƙara albarka, ya ƙara fatahi. Abu kana sallallahu alaihi wasallam, innal ladzina haddamu li nalu muradahum sa'adatun wa malan. Saboda haka Allah ya ƙara albarka, Allah ya ƙara albarka, Allah ya mai da kowa gidansa lafiya. Ya rabbi zatu bi sifati كلنا في سائر الخالات, ثبت قلوبنا على الإيمان والتهدنا لعمل الإحسان, وانظر إلينا وانصر الدين عدونا وعد الدين, وهب لنا ذرية مباركة تكون لنا بنا مشاركة, وزن كل من إلينا حسنة وجازي أن الجزاء حسنة بالمصطفى الشفيع يوم المحشر خير الورى من قدره بالكوثر. عليه صلى ربنا وسلم وفاد بالخير وعمما، عليه صلى ربنا وسلم وفاد بالخير لنا وعمما، عليه صلى ربنا وسلم وفاد بالخير لنا وعمما. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
Alhamdulillah, Allah ya saka da alkhairi. Shehin Sayyidi Aliyu Sise radiyallahu ta'ala anhu, Allah ya kara musu lafiya da nisan kwana, albarka sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Insha Allah, kafin gabatar da malami na gaba, za mu kira shi Sayyidi Ahmad Tijani, mutumin Kamarun nan, ya zo ya sake karanta mana diwani Maulana Shehu Ibrahim radiyallahu ta'ala anhu. Kamar yadda shi Shehu Sayyidi ya faɗa, wannan farfajiya mai albarka akwai mutane da yawa, manya-manyan mutane wanda baki ma ba zai iya irgo su ba, kamar yadda kuke gani a wannan farfajiya mai albarka. Ga mu da muna tare, kamar yadda muka faɗa ɗazu, da manya-manyan bakinmu, ga kuma Honorable Sagir A Haruna, shi ma yana wannan farfajiya, ga ɗan buran ɗin Akko Alhaji Usman, ɗan sarkin Akko mai rasuwa, shi ma yana wannan farfajiya mai albarka, ga Alhaji Lawan Malami Kaduna da shi da tawagar shi duka suna wannan farfajiya, ga su Saidi Mudassir Bauchi, su Saidi Jabir, duka dai da sauran yan uwa da suke nan duka, jama'a da yawa suna nan, masoya manzo Allah sallallahu alaihi wasallama. Insha Allah akwai sanarwar maulidi zawiyan, a madadin zawiyan Alhaji Sa'adu Abubakar suna farin cikin maulidi. Sa'adu Abubakar suna farin cikin maulidin Annabi sallallahu alaihi wasallama ranar Lahadi, lokaci ƙarfe 4 zuwa wayan wangari, wuri zawiyar State Locus, Gombe State. In Allah ya kai mu, Allah ya ba mu ikon zuwa. Za mu kira Sayyidi Ahmad Tijani zai mana zikiri, daga nan kuma akwai Shoman Sani Daba, shi ma zai taba mana wani abu a wannan farfajiya mai albarka. Zawiyar Harazmiya Gombe ƙarƙashin jagorancin Sayyidi Zakir Nuna Umar Al-Harazmi Gombe, su ma suna farin cikin gayyatar maulidi wanda za a fara ranar tura da rana ta farko musaffan Alƙur'ani mai girma, ranar Asabar kenan, 22 ga watan Rabiul Awwal. Rana ta biyu majalisin sha'irai za a fara ranar, za a yi ranar Lahadi ƙarfe 4 zuwa 6 na yamma, wuri zawiyar Harazmiya Gombe, kusa da gidan Alhaji Malami Dan Koli. Rana ta uku diwanin kwana, shi kuma ranar Litinin kenan a nan zawiyar Harazmi. Rana ta huɗu shine karatun maulidi insha Allah ranar 25 ga watan Rabiul Awwal. Allah ya ba mu ikon zuwa a gani. Zikirin kwana shi ma za a yi ranar maulidi insha Allah. Dan haka sai ya Sheikh Ahmad Tijani za ka taba mana diwani, sai mu gabatar da shi Sheikh Malam Sani daga shi ma ya faɗi abin da zai faɗa wannan farfajiya mai albarka. Kan kuma bismillah.
الله لا إله إلا الله، لا الله لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، الله لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، لا إله إلا الله. شفائي إلى الهادي لذلك أبراء في رايا لدى خير وذا وأبراء يبصر مباني لمن هو زوراتي أكيد ما الأبرار لذلك أبناء دواء السياد مما دينات جمات فجلب وشوق لا يزال مبرئ. الله لا إله إلا الله. هذا المصطفى فإبادتي الله لا إله إلا الله. إليه ولم به ذاتي أبرئ. الله لا إله إلا الله. يا ما أهيلا أن أبي ما بليبات هناك ترى نورا نبوة إلى الماء بمركز خير العالمين محمد ما هو الأبا بذلك أرجاء توجهت النبي ليه يدخل وذكر جبريل والقلب يملأ. الله لا إله إلا الله. إلى في هذه الخير من وإلى سرى. الله لا إله إلا الله. قلبي خير من جاء إليه الله لا إله إلا الله يقولون ما كانوا لقومي وبرامي فأقرك من شمس زهيرات أوداع فقلت في فاتكم وقلت في قبيلي أهلك بيوني كما زال الليل أعرض للراحات والناس كلهم أخلود للراحات والناس كلهم يروم وينبوني حبيبي ويطلع أدرك ليلى لي فبيني وبينها سوى ليلة ملي بذلك جزاء ففات ما بلايا بدون تكلف بل القوي والمسوء شفاء مغرئ أنا يا رسول الله يجيكم عليك أنا يا رسول الله يجيكم عليك عليك سوء الموت ومن وأرناء وآخر مبوس وأول شفيع وأول مليان إننا قد فإني محب القائم الباب شائر وأرجو صفات الله وجل وأغلاء إذا لك حول العاصي ولا تقضاء الله لا إله إلا الله وذاك فكل لكل يسبح الله لا إله إلا الله اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله وسلام والحمد لله رب العالمين.
Dan uwa, a yi afuwa, kar ku ga an tsaye da shi abubuwan da yawa, kuma masu yin abubuwan ma da yawa, akwai zakirai da yawa da sha'irai kamar yadda na faɗa, kuma akwai 'yan zawiya Bolari har yanzu ba abin da suka yi, kuma muna da tambari na diwani, muna da na tusan ma, ga Shehu Tijjani a zaune, to duka kuma sai mun yi dan yau ranar maulidi ne, don haka shi yasa ake taƙaita abun. Ga kuma sha'irai, ga sai Bibi Bello shi ma dai yana nan, insha Allah duka dai za a gabatar kamar yadda aka faɗa. Insha Allah abu na gaba shine gabatar da shi Shehu Malam Sani, amma kafin shi yanzu insha Allah akwai abin da za a gabatar mai muhimmanci wanda za mu ba wa Maulana Halifa ya yi kira ga 'yan uwa, za a ji daga bakin shi dai a kai tsaye kawai. Salamu alaikum. Bashi? Na'am. An yi umarnin a bawa shi Shehu Malam Sani da ba zai ce wani abu kafin Maulana Halifa. Akramakumullahu, bismillah. Kamar yadda Maulana Halifa ya yi umarni cewa saboda rashin lokaci ga Maulanmu shi, ga Maulanmu Sharif, ga kuma sai da duka suna zaune, shi Shehu Malam Sani za a ba shi ɗan mintuna saboda ana so za a karanta Faidul Ahmadi. In an karanta Faidul Ahmadi za a gabatar da shi Maulanmu Sharif Mu'azu, sannan a gabatar da shi Sharif Mustapha Haidar, sannan.